أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Furqan, kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 19 daidai cikin Suratul Furqan. Idan al'umma ba su manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya aya ta 18 ne, inda Allah tabaraka wa ta'ala ya tambayi abebaɗan da al'umma suke bautawa, wa'anda wa'annan abebaɗan ba su cancanci bauta ba. Daga cikinsu mun faɗa akwai annabawa da wasu suke bautawa, kama Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kama Annabi Uzairu, waɗanda Yahuda suka ce ɗan Allah ne. Sannan kuma akwai sassaƙi na gumaka wanda ake yi daga duwar wasu, wasu kuma da ake yi daga itatuwa, wanda Allah yake ce da mu waɗannan makamashin wutar jahannama ne ba. So mutum ya ɗauki makamashi na wutar jahannama kuma yana bautawa, kaga wautarsa ta fito fili. To waɗannan abebaɗai da al'umma suke bautawa akan jahilci da kuma wuce gona da iri, wasu ma bautar tasu son zuciyarsu suke bautawa. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, wani abin da ya ɗauka yake bautawa, abin da zuciyarsa ta kinsa masa. Shi kuma ɗan adam yana kaiwa gaci ne daga lokacin da ya saba wa abin da zuciyarsa take so. Ban ce da ku zuciya ba ta saƙa mutum aikin alheri ba, amma dai abin da Ƙur'ani ya nuna mana shine ita zuciya idan ka ga ɗan adam ya kai gaci to sai ya saba mata. To kuma saɓawa zuciya ita ce abin da yake kai ɗan adam gaci. Idan kuma ɗan adam ya biye wa son zuciyarsa, to kuma sai a samu matsala a rayuwarsa. To Allah tabaraka wa ta'ala mana bayani akan masu bautar zuciyarsu. To wasu kuma ɗan adam ma ɗan uwansu wanda bai ma kai matsayi na annabi ba suke bautawa. Ba a bautawa annabawa kuma ba a bauta mala'iku. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Wannan Allah bai umarce mu ba mu bauta mala'iku ko kuma mu bautawa annabawa. Ba a bauta musu. Kan nan ba a yi wa kowa bauta sai Allah tabaraka wa ta'ala. To kuma ita wannan bautar ɗan adam yana buƙatar ya san ma'anoninta, domin bauta ayyukan suna da yawa wanda kuma ake kiranta bauta ɗin. To ranar tashin alkiyama Allah tabaraka wa ta'ala zai tattaro abebaɗan da 'yan adam suke bautawa, har da aljanu. Allah tabaraka wa ta'ala ya tambaye su, ko ku kuka ce waɗannan, ko kuka ɓatar da bayan nan nawa, ko kuma a'a su ne a karan kansu suka zaɓi su ɓata? Waɗannan sai su ce Allah subhanaka. Mutum zai mamaki ya ga dutse na magana, ya ga abin da ya na tarɓaya yumɓu yana magana. Ranar ba abin mamaki ba ne na ƙoƙuwa, domin hatta fatar jikinka za ta yi magana, gaban jikinka bayan baki za su yi magana. Kowane abu da baka ke mamakin yin magana sa ranar sai ya magana. Ranar da fata za ta rinka ba da shaida kan mutum, mutum zai rinka mamaki. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, qalu sai su ce an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay'in. Mutum ya rinka ce da fatar ya kike ba da shaida a kaina? Allah ya ce Allah nan dai, Allah nan dai wanda yake sa kowane abu ya furci, shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ya sa muka yi furci mu ma yau. To Allah zai tambaye su, ku ne kuka ce kuka batar da bayina, kuka ce su bauta muku, ko ku su suka zaɓi hanyar bata? Su ce Allah tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, mu a karan kanmu ai bai ma dace gare mu ba a ce mu ce wani ya riƙi wani abin bauta bayan kai Allah, don mu ma buƙatar mu zuwa gare ka ce Allah, ya za mu ce kuma wani ya buƙace mu? To kaga an yi baran-baran kenan. Wannan za su faɗa a gaban Allah, sai kuma su faɗa Allah tabaraka wa ta'ala dalilin ɓatarsu shine Allah ka yi masa ni'ima sai suka manta da zikiri. Shi yasa daga lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maka ni'ima, wallahi jarabawa tana da yawa. Shine wannan ni'imar za ta iya tuna maka Allah kuma za ta iya mantar da kai shi. To shi yasa sai ka yi taka tsantsan. Waɗanda suke bautar gumaka Suke yin shirka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana wa'annan abibaɗin da suke shirka a kansu za su ce walakin mata'atuhum wa aba'ahum hatta nasu zikira wa kanu qauman bura. Allah, kai ka ji da su daɗi ai, da su da iyayensu, kai musu ni'ima na more rayuwa, sai suka manta da zikira, sai suka manta da gaskiya, sai suka manta da abin da ya dace, sai suka riki wasu abubuwa suna bautawa maimakon su bauta maka. Domin ita kanta bautar Allah ma'anarta shine a shukur, godiya kake yi. Shi yasa abin da Allah yake buƙata a wurinka shine ka gode masa. To shi kuma godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala shine bauta masa. To shi kuma hanyar godewa Allah ba ita ce hanyar da ake godewa dan adam. Shine zaka bi bayanai na Allah ya yake so kai masa. To ta hanyar godewa Allah sai ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi kalimatin shahada, kuma sai ka yi biyayya ga duk umarnin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma. Duk abin da Allah ya umarce ka da shi sai ka yi wannan biyayya. Idan aka samu wannan, to ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka waye gari kana amfani da ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma wajen saba masa, baka gode masa ba. To wa'ancan mutanen Allah Ubangiji ya masu baiwa, amma sai suka kauce. To sai Allah sai yake ba su ansa: yau gashi waɗanda kuke bautawa sun ce su ba su umarce ku da bauta musu ba, wace hujja ce ta rage muku? Wannan abin zai faru, sai Allah yake ba mu labari kafin faruwarsa. Za ku yi mamaki, ba a ma yi tashin kiyaman ba, ba a ma yi tashin duniya ba, kan nan ba a zo wannan hisabar da ake magana ba, amma Allah yake faɗa mana abin da zai faru. Babu kalma ɗaya da za ta canza, babu yanayi ɗaya da zai canza, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce mu, kuma shi ya san me muka yi a baya, kuma shi ya san me za mu yi a gaba, kuma shi ya kaddara mana su gaba ke ɗaya. Shi yasa babu wani furucin da ɗan adam zai yi face Allah ya san zai furucin, kuma ya kaddara masa ita. Kuma Allah Ubangiji ya baka zaɓi, kuma ka zaɓi abin da ya kaddara maka ɗan, kuma baka isa ka canza akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka ba. Amma kuma kana da dama a yanzu a matsayinka na ɗan adam ka zaɓo wa kanka abin da yake shine alherin da aka kaddara maka, kan nan ka kaucewa sharrin da aka kaddara za ka kauce masa. Zaɓi ya rage naka. Idan ka kasa ganewa, fa mali haula il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Labarin zai baka mamaki, domin sai ka kasa ba fahimta, amma ka tambayi Allah, ka fahimci Allah ba mutum ba ne. Shi yasa yanayin al'amuransa ba irin naka ba ne. Iya tunaninka baya gano maka komai, baka isa ba. Domin sunan Allah Allah, kuma duk abin da Allah ya adalci. Kan nan kuma duk ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa dan adam falala ce, domin Allah na da damar yi abin da ya ga dama. To amma ya zaɓi ya shigar da wasu aljanna, muna fatan mu ne. Wasu kuma sun zaɓi su shiga wuta akan ƙaddararsa, muna fatan ba mu ba ne. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa faqad kazzabukum bima taqulun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa faqad kazzabukum bima taqulun. Wa'annan gumaka da kuma wa'annan halittu, kowane irin halitta ne, mutum ne ko aljan ko mala'ika, annabi ne ko kuma wanda yake mutum ne da mai daraja a cikin al'umma, wanda al'umma suka riƙa suna bauta musu, yau sun ƙaryata ɗan adam akan da'awarsa na bauta musu, kuma sun tabbatar masa da cewa su ba su umarce shi da ya musu bauta ba. Babu wani wanda ake bautawa na mala'ika ko annabin Allah ko kuma wani mutumin kirki wanda ya zama umarninsa ne da ya ce a bauta masa, babu wannan. Idan ka ga wani ya umarni da a bauta masa, mutumin banza ne. Fir'auna ya faɗa al'ummarsa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce kuma ana rabbukumul a'la. Wannan mutumin banza ne ai Fir'auna.
Shi yasa ya ce al'umma su bauta masa. Ya ce shi bai san wani abin bauta da cancanta ba bayan shi, shi in ji Fir'auna. Ai mutumin banza ne. Ni da kai mun yarda Fir'auna ba mutumin kirki ba ne. Amma mutumin kirki baya buɗe baki ya ce al'umma su bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam mun karanta a satin da ya wuce. Har Allah zai tambaye shi ko shi ya ce da mutane su bauta masa da mahaifiyarsa bayan tafiyarsa. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala, wane ne in yi haka? In na faɗi haka, Allah Ubangiji ka sani. Ka san abin da ke zuciyata, ban san abin da ke gare ka ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni mai shaida ne a cikinsu lokacin da nake raye a cikinsu, ni ban umarce su da yin haka ba. Lokacin kuma da Allah ka ɗauke ni na yi wafati, Allah ban kuma san abin da ka aikata ke aikatawa ba, ba ni da masaniya. Kenan Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai umarci wani ɗan adam ya bauta masa ba. Haka ma babu wani annabin Allah da ya umarci ɗan adam su bauta masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yake, har addu'a yake, ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Allah kada ka sanya kabari na ya zama gunkin da ake bautawa. Babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinka tsauratar da al'ummarsa akai shine kada a bauta masa bayan mutuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka waye gari wasu suka masa bayani daga cikin matansa cewa sun je Habasha sun ga wata coci mai ban sha'awa da kuma girma a cikinta, kuma akwai hotuna masu ban sha'awa a ciki. Manzon ke cewa waɗannan su ne wasu mutanen da idza mata fihim rajulun salih, ya ce banau ala qabrihi masjida. Kun ga irin waɗannan mutanen su ne idan mutumin kirki ya mutu a cikin su sai su gina masallaci akan kabarinsa. Yace ni ina hana ku akan ku haka. Da haka sallallahu alaihi wasallama ya nisantar da al'umma garin barin abota masa. Duk abin da ya zama umarnin manzon Allah ne shine abota Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Wannan bautar ya kamata a san ma'anarta. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala faqad kazzabukum bima taqulun. To sun ƙaryata ku akan abin da kuke faɗa, wallahi sun ƙaryata ku. Fama tastati'una sarfa, yau ba ku iya kaudawa kanku azabar, domin ga azabar Allah nan ta taho da bala'inta da tsiyarta. Dan adam yana kallo domin ya saba a duniya. A duniya ne kake da damar ka hana azaba ta same ka, amma a lahira sai dai ka miƙa wuya, duk abin da zai faru ya faru gare ka. Idan bala'in ya same ka, wannan azabar ta Allah ba a iya amince mata, kuma ba ka iya tunkuɗe ta. Kallon Allah ce wala nasara, babu kuma taimako da za ku samu daga wajen wani. Ba abin da ake kawo duka ba ne ka kare. Ba wai za a zo a ce idan dukan mala'ika ya zo ba za ka iya sanya hannu ka kare, ya zama dukan baya samun fuskarka, hannunka zai samu. A'a, wallahi idan ka ji ana za a duke ka a wutar jahannama, duka za ka ci, kuma dukan ba na mutum ba, dukan na mala'ika. A naka tunanin yanzu idan gini guda bene hawa 10 zai auko kanka, hannunka na iya karewa? Hannunka baya karewa. To ya kake tunanin ginin mala'ika? Mala'ika girmansa ya wuce tunaninka. Manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu, ya ce na gan shi yana zaune akan kujera ƙad saddal ufuka, ko ina a farfajiyar shi ne saboda girmansa. To kuma a ce wannan ne zai ma duka, kuma ka ɗauka akwai kariya da za ka samu. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin alƙawarinsa na zai ba ɗan adam ni'ima baya saɓawa. Cikin alƙawarin Allah na cewar za a yi wa al'umma azaba, Allah baya saɓawa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala tabbataccen abu ne Allah ya faɗa maka kuma zai faru. To Allah ce gashi nan sun ƙaryata ku, yanzu ba ku iya kawar da azaba gabarin ku, kan nan ba ku iya samun taimako da agaji daga wurin kowa. Wa ma zai taimaka maka? Kowa ta kansa yake. Kai daga lokacin da za a yi tashin alkiyama ko kuma tashin duniya, tun daga lokacin nafsi nafsi ake yi. Allah ke cewa kullum mri'in minhum yawma idhin mi sha'ani yughnihi. Daga lokacin kowa ta gabansa yake, kowane ɗan adam da kake kallo la ta kansa yake, babu ruwan uba, babu ruwan uwa da kowa. Lokacin da za a yi tashin kiyama ma Allah ke cewa yawma tarawna ha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Watar nasa sukara. Allah ya sauke, kada ka samu shiga cikinta. Kaga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala nuna mana wallahi girgizan da za a yi na wannan tashin duniya ce wani abu ne mai girma. Allah ne yake cewa abu mai girma, ba ni ba. Allah shi yake cewa abin ne mai girma. Wallahi ranar da za a ganta, mace da take shayar da ɗanta za ta fiyace shi ne ta yar. Mace mai ciki lokacin haihuwa bai ba za ta haife cikinta. Za ka ga mutane cikin maye, ba kayan maye suka sha ba. Azabar Allah ne yi tsanani kuma ya bala'i a wannan ranar. Shi sa fitinar ranar ta wuce tunaninka. Da manzon Allah sallallahu ke gaya Aisha radiyallahu anha cewar a wannan ranar za a tada al'umma tsirara, za a tada mutane ka tadda su gaba ɗaya kowa tsirara, kuma gurlan za ka tadda su kowa da lobarsa haka zai tashi. Ta ce ya Rasulullahi, maza za su riƙa kallon mata. Manzala ya ce al'amarin ya wuce haka. Idan bala'i ya bala'i, ko a duniya baka bambance mace da namiji. Idan fitina ta yi fitina, to ranar kowa ta kansa yake, wa zai taimaka maka? Shi sa daga lokacin da kai kuskure kake kallon wani zai taimaka maka ranar tashin alƙiyama, ka yi kuskure. Amma ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba manzan Allah ceto. Manzan Allah zai ceci waɗanda suka faɗi kalimatu mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kan nan da izinin Allah zai ceci wanda Allah Ubangiji ya kaddara zai shiga aljannan. Kan nan ku gane Allah ya sa mana a cikinsu. Ba za ka aikata barna a doron ƙasa ba ka ɗauka wai za ka je ranar tashin kiyama manzon Allah ya cece ka. A'a, alƙawarin nan na Allah da yana nan. Idan ka aikata shari ka san makomarka, in ka aikata alheri ka san makomarka. Yawma idin ya tafarraqun, rabuwa za a yi ranar. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Bangare ɗaya na aljanna, wasu kuma ɓangaren suna wutar jahannama. Haka zai faru a wannan ranar, babu canji. To Allah ke cewa waɗannan al'ummar fa ma tastati'una sarfan, yanzu ba ku iya kauda kanku azaba. Ga azabar bayan da za ku yi, wala nasara, ba kuma wanda zai taimaka muku a duniya, babu shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa may yazlim minkum, duk mutumin da ya zalunci a cikin ku, ba farar tashin alƙiyama ba, a nan ya zama zaluncin ka a nan yake. Babban zalunci a duniya ita ce wannan shirkar da aka dan adam aikatawa. Ka bauta wanda bai cancanta a bauta ba, ka bautawa wanda Allah bai umarce ka da ka bauta masa ba. Allah ya umarce ka ka bauta masa shi kaɗai ne. Haka Allah ya faɗa kawai. Allah ce wa ana rabbukum fa abudun, ni ne Ubangijinku in ji Allah, kuma ku me ku bauta min. Allah kaɗai ake bautawa. Duk kuma wani abu wanda yake ana iya kiran shi bauta, Allah kaɗai kake wa. Ba ka bauta mutum. To ka bauta mutum mai zai ma? Mutumin da yana da farkon lokaci yana kuma da ƙarshe. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Shine al-awwal, shine al-akhir, shine al-zahir, shine al-batin. Allah shine farko, shine ƙarshe. Mai risala ke cewa laysa li awwaliyatihi ibtida. Farkon Allah da ake cewa shine na farko na ɗaya, wannan farkon ba ta da fari. Wa laysa li akhiratihi inqida, da aka ce da kai Allah Tabaraka wa ta'ala shine ƙarshe, ƙarshen ta ba ta da ƙarewa. Allah shine komai. Duk abin da kake tunani Allah a saman haka yake. Laisa kamithlihi shay, babu wani abin da ya kama da Allah. Wannan shi ake bautawa, shi Allah. Amma daga lokacin da ka bauta wani ba Allah ba, to ka zo da zalunci. Domin a ce inna shirka la zulmun azim. Wallahi shirka shine zalunci mai girman gaske. To shine Allah yake faɗa mana a nan gurin da kansa yake cewa wa may yazlim minkum, wanda duk yayi zalunci a cikin ku, nuziqu, wallahi sai mun ɗanɗana masa kuɗa na azaba, na wata irin azaba. Allah ya ce wace irin azaba ce? Allah ce kabira, mai girman gaske, katuwar azaba. Allah da kansa yake cewa abin ƙato ne, ba ni nake faɗa ba. Idan ni na ce zan maka ƙaton abu, za ka kalle ni ka zo ka ce to wannan ma in na naushe ka za ka iya jurewa, ko kuma in na naushe ka ma hannuna zai kare.
Wanda yake maka maganar nan Allah ne. Ya ce zai maka azaba, kuma azabar mai girman gaske, ba azaba ce karama ba. Sai ka ce inna azaba rabbi gairu ma'amun, azabar ubangijin wallahi ba a amince mata. Shi Allah azabarsa baka isa ka jure mata ba, a jure mata. Shi yasa dan adam zai yi ya rasa ma mai zai isbiru aw la tasbiru, Allah ce sawa'un alaikum. Ko mutum yayi haƙurin ko kakkai haƙurin ɗaya ne. Mutum zai yi kukan, ya kukan ba mai jinka. Ka ta ƙare ma ka kira Maluku, wa na zo ya Maluku li yaqdi alaina rabbuk.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Kun ji ko? Wallahi malam, waɗanda suke wutar jahannama za su ce Maluku, wanda yake tsaron wutar jahannama, ka roƙa mana ubangijin ka ya kashe mu mu mutu. Sai ce wallahi kuna nan daram, ba mutuwa ba rayuwa, domin sun la ya mutu fi hawa la ya haya ne. Allah Ubangiji kar ka sa mu shiga wutar jahannama. Allah tabaraka yake cewa ma arsalna qablaka minal mursalin.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Wa kana rabbuka basira. Allah tabaraka cewa ma arsalna qablaka, Allah ce kafin ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ai mun aiko mutane, mun aiko manzanni. To waɗannan manzannin da muka aiko kafin ka sallallahu alaihi wasallama daga cikin annabawa, ba mu aiko su ba illa innahum la ya'kuluna ta'am, face suna cin abinci ai, wayamshuna fil aswaqi, kuma suna yawo a kasuwa su yi kasuwanci su nemo su kawo. Wa'ancan kuma suna cewa mali hazar rasuli ya akulu ta'am wa yamshu me wa yamshi fil aswaqi dai ko? To me yake damun wannan manzo wanda yake yana cin abinci kuma yana tafiya a cikin kasuwa? Ya za a zo a ce suka ci a saukan masa da wani taskar arziki mana, ko ya kasance na da wata janna ya akulu minha, a samu wani irin me ake kira wata irin gona da zai rinka cin abinci a cikin ta. Tunaninsu kenan. Shi kuma Allah tsarinsa ba irin tsarinka ba ne. Ai ko manzanni jarabawa ce. Shi yasa ba wai kana nufin wai kawai za a aiko maka da manzannin da dole ka yadda ba, a'a, an baka dama ne na ka yadda kuma ka ƙi yadda. Sai aka zo maka da wasu abubuwan da kake da dama ka ƙaryata. Wannan shine hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala na aiko manzanni. Amma idan an so ma ba za a aiko manzannin ba. Kowane ɗan adam sai ya yi imani ko yana so ko baya so. A tsara maka rayuwar da baka isa ka canza ba. Yanzu duk inda kai da zaki bai isa ya canza rayuwarsa ba. Duk inda kai da ƙudan zuma bai isa ya canza rayuwarsa ba. Haka rayuwarsa take habbar duniyarsa. In ka ɗauko ƙuda baka isa ka canza ƙuda rayuwarsa ba. Haka yake. Amma ɗan adam zai iya rayuwa iri-iri saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi da abubuwa. To su abin da suke ta kallo shine dan menene yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai aiko musu mala'ika ba kawai, ko kuma shi Allah ya musu magana kamar da za su faɗi magana a can. Allah ya fito ya musu magana ya ce wannan da kuka gani ni na aiko shi, ko a takura su da gaske a ce sai sun yi imani. Wannan shi ne tunaninsu. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala al'amarin Allah ai sai shi jarabawa ce. Shi yasa sai aka zo mana da manzanni wanda ƙwaƙwalwar da ba ta da cikakken tsari sai ta ƙaryata shi, kuma sai a baka dama sai ka ƙaryata. Sai ka tarar ɗaiɗaikun al'umma ne sai su fahimta sai su bi wannan manzo, saboda dukkanin dalili na hankali yana tabbatar da wannan manzon ba maƙaryaci ba ne. Sai ka tarar sun bi. Wasu kuma sai ka samu wasu irin dalilai wanda ko su kalli annabi, ai a wannan ba a gaban ba aka haife shi ba ne, shi su ƙaryata shi. Wani kuma sai ya ƙaryata shi saboda wani dalili irin nashi. To su abin da suke tambaya shine dan me yasa wayannan manzanni ba za a zo musu da wani mutum ko kuma wata irin halitta wacce ba ta wahala irin tasu ba, wacce yake da wasu abubuwa a turance mu ce supernatural powers, wanda yake da wasu irin mu'ujizoji Wanda yake ya shallake tunaninsu, wanda ba zai zo su ga yana neman abinci ba su a'a. Allah yake cewa ai gabaninka sallallahu alaihi wasallama ai ba mu taɓa turo manzanni ba face suna cin abinci. Allah ce ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama. Wa'annan annaba ba mu sanya su zama jikunan da ba sa cin abinci ba ne, sai sun ci abinci. Ya kuma za a samu abincin? Sai an yi noma ko an je kasuwa ko an yi sana'a. Allah ce wa yamshuna me fil aswaqi, suna tafiya a cikin kasuwanni. Me ake a kasuwa? A saƙa abu a sayar, a ƙera abu a je can a sayar, a noma abu a sayar, a sai abu a sayar. Shine manzanni suke yi. Kuma wasunsu sai Allah ya musu albarka a arziki, suka zama masu arziki. Cikin manzanni akwai Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, mai arziki ne. Bilkisa lokacin da Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya aiko mata da wasiƙa na cewa ta musulunta ko kuma abin da ake abin da komai zai iya faruwa, ta ce a'a. Ta tara al'umma take cewa fara wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya fa nadhiratun bima yarji'ul mai mursalun. Bari mu aika masa da sako dan wani abu na arziki mu ga da me za a dawo mana da shi. In ya karɓa mun san mai kwaɗayi ne, in kuma shi mai kwaɗayi ne za mu san yadda za mu yi da shi. Ana zuwa mai ce atumiduna ni bi malin fama atani Allahu khairu mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahuna. Yana da arziki, ya ce ni za ku nuna kuɗi ni? Allah ya masa arziki. Shi yasa Allah yake cewa wa utiyat wa ya ce ke cewa wa utina min kulli shay'in. Shi kansa ya ce an ba mu komai, an ba shi annabtaka, an ba shi ilimi, an ba shi mulki, an ba shi kuɗi. Bayan wannan me ake nema a duniya? Sai dai ka wanye da Allah lafiya. To kuma shi annabin Allah ne, kuma a cikin annabawan ma manzo ne. Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam yana da komai. Ya ce babu komai, ba abin da ba babu. To wasu kuma sai ka zo ka tarar kuma Allah ya jarrabe su da abubuwa. Wasu kuma sai ka tarar rayuwar ta canza, da can suna da shi, wata kuma su babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabanin hijira ɗan kasuwa ne. Da aka yi hijira sahabbai suka ci a ɗan dakata, domin al'amarin ɗaukar al'amarin musulunci na da yawa. Ana cikin ɗan wahalhalu, an yi talauci, aka zo kuma aka yi arzikin. Har yake ce ana aula bil mu'minina min anfusihim faman taraka dainan fa alayya wa man taraka malan fali warasatihi. Yace na fi mumuni cancanta a karan kansa, duk mutumin da ya bar bashi, ya mutu ya bar bashi, ni zan biya, saboda gwamnatin ta yi kuɗi. Wa man taraka malan, wanda ya mutu ya bar dukiya kuma ya ce fali warasatihi, magadansa su je su gada, amma shi baya buƙatar ta. Sallallahu alaihi wasallam an zo an yi arziki. Annabi Ayyuba alaihi salatu wasalam ya shiga cikin kunci na rayuwa, kuma Allah ya yaye masa komai, ya kuma ninka masa ita na alheri. To shi sa wayannan annabawan da mutum yake kallo kowane akwai abin da yake. Annabi Dawud alaihi salatu wasalam makeri ne, kuma manzala yake cewar babu atyabur kasbi, wato babu wani nema da ya fi tsarki da daɗi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala da mutum zai yi irin ya zama cewar shi yake ƙera abin da yake sayarwa. Shi ne amal yadi, aikin hannu. Ya ce shi Annabi Dawuda kana ya akulu min amal yadihi, daga aikin hannunsa yake ci. Kuma annabin Allah ne, amma zai je ya aiki na hannu ya ƙera. Allah ce wa alanna lahul me hadida. Allah ce muka lankwas, muka lausasa masa ƙarfi, yana yin abubuwa da ya zama da ƙarfi. Har aka zo lokacin Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, ana wa'annan aljanu ma suka koma suna ta yi, suna da min mahariba wata masila wa jifanin kal jawabi wa qudurin rasiyati. Duk wa'annan abubuwa aka zo aka rinka yin bahuna manyan manyan at-tamasil, ana ta yi, ana sana'a, ana nema. Annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala nema suka yi, wasu sun nema Allah ya masa arziki. Shi yasa ku gane ba haramun ba ne malamin addini fa ya kuɗi, ba kuma haramun ba ne malamin addini ya talauci. Da haka ba awon nagartarsa ba ne a ce sai ya zama talaka.
Ba kuma awon nagartarsa ba ne a ce sai ya zama mai arziki. Zai iya zama mai arziki, zai kuma iya zama mai talaka. Kada ku ɗauka ba ana nufin wai baya tsoron Allah ba in ya zama mai kuɗi, a'a. Ba kuma ana nufin yana tsoron Allah ne ba in ya zama talaka, a'a. Zai iya zama talaka ya zama baya tsoron Allah. Zai iya zama talaka kuma ya zama yana tsoron Allah. Zai iya zama mai kuɗi kuma ya zama yana tsoron Allah. Ya zama mai kuɗi kuma ya zama baya tsoron Allah. Da talaucin da arzikin gabaki ɗaya jarabawa ce. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya busu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma shi Allah ne yake kuntatawa. Za a iya ba kowa, in ma malamin addini, in ma mutumin kirki, ma mutumin banza ma Allah zai iya bashi. Wani zai gama shalholiyarsa a duniya kuma matsiyaci ne, ba zai arzikin ba, kuma ɗan iska ne. Shi haka yake, haka ya zo duniya a ɗan iskansa, kuma Allah ya hana shi komai. Wani kuma da shi na ta iskanci, kuma Allah ɗauki arziki ya bashi. Ita arziki ba a awon nagarta da ita, kan nan ba a awon nagarta da talauci. Baiwa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ana iya bawa ne kuma a hana wani. Amma wannan duk ba a awon nagarta da ita, sai dai arziki ni'ima ne, talauci kuma saɓanin ni'ima ne. Amma kowanne Allah na jarrabar ɗan adam da shi. Shi ne wajen yin addu'a ka roƙi Allah ya maka me arziki, kada ka roƙi Allah ya talauta ka. Baya cikin addu'a da ake buƙata ka ce Allah mai da kai matsiyaci ne ba. A ka ce da Allah ya maka arziki, domin arziki ni'ima ce. Amma idan Allah ya hana ka shi kuma Allah bai maka laifi ba, Allah ma baka zama ya ma laifi ba ai. Amma daidai, amma dai ba haka ka so ba, amma kuma jarabawa ce, sai kai haƙuri, Allah shigar da kai aljanna a kanta. To shine Allah tabaraka wa ya cewa ma arsalna qablaka minal mursalin, gabaninka ba mu aiko da manzanni ba, illa innahum la ya'kuluna dama, suna cin abinci ai. Da haka babu yadda za a yi karayi baka cin abinci, sai ka ci abinci. Wa yamshuna fil aswaqi, kuma suna yawo suna tafiya a cikin kasuwa, kenan suna yin kasuwanci su fita su nema. Ba wai Allah na sauko musu da abinci ba ne, a'a, ba suna rayuwa ba ne wai ba sa cin abinci, a'a, annabawan Allah suna nema su samu. Ana zuwa a yi kasuwa a ci riba, wata ran kuma a yi kasuwar babu mai riba. Haka rayuwar take. Wannan shine harka ta kasuwa. Zaka sai ya samu riba yau, gobe kuma a ce babu riba. Kuma za ka iya yunwa, za ka kuma iya samun ƙoshi. Duk waɗannan don mu koyi da su. Allah ya ce su waɗannan annabawan abun koyi ne gare mu. Shi yasa mu kalli wace irin rayuwa suka yi, mu ma sai mu yi ƙoƙarin mu kwatanta. Dan sai dai kwatantawa. Domin imanin annabin Allah ba irin naka ba ne. Manzala ke ce ana a'lamukum billah wa atqakum la. Na fi ku sanin Allah kuma na fi ku jin tsoronsa. Sai dai ka ga abin da ya aikata ku kwatanta irinsa. Amma domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙoƙuwar imani yake da ita, kai kuma ka kwatanta. Wannan shine koyin da ake so kai da annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Na ba'adakum li ba'din fitna. Allah ya ce kuma muka sanya sashen ku ya zan fitina ga sashi. Haka Allah ya al'umma. Dan adam, duk mutumin da kake mu'amala da shi a duniya jarrabawa ce gare ka. Matarka jarrabawa ce gare ka. ‘Ya'yanka jarrabawa ce. Abokanka jarrabawa ce gare ka. Iyayenka da suka haife ka jarrabawa ce a gare ka. ‘Yan uwanka jarrabawa ce. Al'ummar da kake mu'amala da shi a duniya jarrabawa ne. Musulmai da kake ‘yan uwanka musulmai jarrabawa ce gare ka. Waɗanda suke kafirai su ba jarrabawa ce gare ka. Domin Allah tabaraka ce waje anna ba'dha kulli ba'dhin mi fitna. Sashen ku ga sashi, Allah ce muka sanya ku zama menene, ya zama abin jarabawa. Fitina ce ta jarabawa. Ita kuma jarabawa so ake a ga zaka ci ta ko kuma me zaka faɗi. Kamar inda arziki jarabawa ce ga talauci, talauci shi ma jarabawa ne mai ga arziki. Zaman lafiya jarabawa ce ga rashin zaman lafiya, haka rashin lafiya jarabawa ce ga zaman lafiya. Waɗannan abebaɗan akwai da kuma babu, Dukkaninsu jarabawa ce ga juna. Shine ɗan adam ya fahimta hatta annabawan Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko su jarabawa ce ga al'ummarsu, su ma al'ummar jarabawa ce ga annabawa. Allah ya aiko annabawa, ya zama al'ummar ta shiga cikin jarabawa, lallai ta nemi hanyar da za ta yi imani da wannan annabawa. Su kuma annabawan su tsaya akan tabligin mai rasala da kuma haƙuri da fitintunin da al'ummar da suka zo su ce za su yi musu. To haka kai ma a duniyarka, duk mutumin da kake mu'amala da shi, ka san cewa wannan ɗan adam ɗin jarabawa ne gare ka. Malaminka da yake karantar da kai jarabawa ne gare ka. Ɗalibinka da kake wa karatu jarabawa ce. Waɗannan gaba ɗaya Allah sai ya tambaye ku kan irin mu'amala da kuka aikata. To a nan gurin ɗan adam yana buƙatar wani abu. Yaya za a yi wannan jarabawa ɗin ci? Mafiya akasari a rayuwa mukan faɗi domin daga lokacin da muka ɗauki ɗan adam da muke mu'amala da shi dole ya tafi yadda muke so mu gan shi. To in ka tafi akan wannan jarabawan nan da aka yi ma, sai ka faɗi. Shine ka kalle shi a matsayin wannan wani imtihani ne Allah yake ma a kansa. Shine yadda kake so ka yi mar, to za ka tadda wasu tarnaƙi a kan hanya. Wa'annan tarnaƙin kuma na da faɗi, yana zuwa a siffofi iri-iri. Wani ya zo maka a siffa ta alheri, wani ya zo maka a siffa ta sharri, wani ya zo maka a siffa ta tsoro, wani ya zo maka a siffa ta kwaɗayi, wani ya zo maka a siffa ta wani abu daban wanda hankalinka zai ƙaunata ko kuma ya ƙi shi. Amma duk waɗannan abubuwan Allah ne yake jarraba ka. To dukiyarka ita kanta jarabawa ce, kai a karan kanka jarabawa ce. Liman da ya ja masallar ɗazu yana mana wani karatu na Alƙur'ani cikin Surata Al-Imrana, ya ce da mu: kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Nan malam ya tsaya, amma gaba kaɗan sai ta ambaci jarabawar bayan ita. Allah ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Allah ce sai ya jarrabe ka a karan kanka kai, sai ya jarrabe ka a dukiyarka. Dukiyar da kake riƙe da ita jarabawa ce. Kai kanka jarabawa ce ga kanka kai. Wannan jarabawa kuma ana buƙata sai ka ci wannan jarabawa. Shi yasa manzo Allah yake cewa la tazulu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in. Wallahi diddigen dan adam baya gushewa ya shiga wuta ko ya shiga aljanna sai Allah ya tambaye shi abubuwa guda huɗu. Za a tambaye ka iliminka, me ka aikata da shi. Za a tambaye ka samartakarka, a ina ka tsofatar da ita. Za a tambaye ka jikinka, a ina ka karar da shi. Za a tambaye ka dukiyarka, ina ka same ta, kuma ta wace hanya ka salwantar da dukiyar. Ɗan adam zai ansa waɗannan tambayoyi kafin ya shiga aljanna ko ya shiga wuta. Allah Ubangiji yana jarraba ka da karan kanka. Shi yasa can Allah ke cewa wa fi anfusikum afala tubsirun.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Allah ke cewa ku kalli kanku kawai, ka kalli kanka kai karan kanka, baka da basira, baka gani ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda jarabawa ce. Da haka jama'a, mu fahimci mutanen duniya Allah ya jarabe mu da su. Mu fahimci Allah ya jarabe mu da karan kanmu. Mu fahimci Allah ya jarabe mu da abin da muke ƙauna, kuma Allah ya jarabe mu da abin da muke ki. Wa nabaluhum bil khairi wa sharri fitna. Da alheri da sharri da jarabawa ce. Wannan jarabawar me ake buƙata a wurinka? Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Abu ɗaya ake so a gani, a tasbirun, za ku yi haƙuri. Wa'annan abubuwan za ku yi haƙuri. Idan Allah Tabaraka wa ce da kai za ka yi haƙuri, kenan wannan abin da aka jarabe ka da shi akwai tashin hankali a cikinsa. Kai kanka sai ka haƙuri da karan kanka. Wa amma man tsaga wa asar hayatar duniya fa innal jahima hiya ma'awa.
Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata mi hiyal ma'awa. Wallahi in kaga ka shiga aljanna, sai ka tsaya tsayin daka, ka yaƙi kanka, ka hana abin da zuciyarka take so, sai ka shiga aljanna. Kenan kai kanka yaƙin sai ka tsaya kana ta rikici da kanka. Sauran al'ummar da Allah Ubangiji haɗa ka da su a duniya, wallahi sai ka yi haƙuri a kansu. Matarka sai ka yi haƙuri da ta, ɗanka sai ka yi haƙuri, abokanka sai ka yi haƙuri. In kana da dukiya sai ka yi haƙuri da talakawa, domin Allah Ubangiji ya sanya maka haƙƙi a dukiyarka, suna da haƙƙi, domin sun yadda fi amwalihim haqqun mai ma'alum lisa'il wal mahrumi. Sun yadda cikin dukiyarsa akwai haƙƙi sananne ga wanda ya fito ya yi roƙo da kuma wanda Allah ya haramta haka, shi ba zai tambaye ka ba, amma yana da haƙƙi a dukiyarka. Allah in dai maka arziki ba dukiyarka kai kaɗai baka ba, a'a, liyabluwakum fi ma atakum ne, za a jarraba ka ne akan dukiyar da aka ɗauka aka baka, wanda ana da damar a karɓe a ba wani yau ko gobe, sai kuma Allah ya tattaro ta sai ya baka. To shi ma talaka yana kuma da haƙƙi na musamman wanda yake kansa da zai zo ya gabatar akan mai arziki. Shi ma Allah ya jarrabe shi da mai arziki, dolan dolan ka karkaiwa mai arziki hasada kuma. Shi kuma dole ka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka shi, Allah ne ya bashi, kuma wannan abin da Allah ya bashi ni'ima ce. Ka ji kullum a zuciyarka kana masa alfarin ciki da kuma alhinin jin daɗi na Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa arziki. Idan ka sake wani abu ya shiga zuciyarka na yi masa hasada, kai ma ka faɗi jarabawar. Idan kana kallon kai mai arziki ne, ka sake ɗagawa ta shiga mai kanka, ka fara ganin kana sama da kowa, ka fara ɗaukar ɗabi'a irin ta ƙaruna, kai ma wannan jarabawar ka faɗi. Matarka jarabawa ce. Wannan ina ganin ba sai mun yi dogon bayani ba a kai, saboda ko ka yi bayani ko ba ka yi bayani ba, wannan shahidan al'umma sun gani. In ka kai kasa haƙuri, me yake faruwa? Sai auren ya me? Ya tarwatse. Ita ma in ta kasa haƙuri da mijinta, sai auren me? Ya tarwatse. Kan nan an yi mata kishiya, ta kasa haƙuri, ta fita, ta auri mai mata uku, ta zama ta huɗu. Kai kuma ka ce matarka zage-zage kake yi, saboda ta cika zage-zage ka sake ta, ba ka santa, ka fi son matar kirki, ka ɗauko mahaddaciyar ƙur'ani mai ƙarfin tsiya, ta ɗaga ka sama ta baka da ƙasa, bakinka ya goce, ko furucin ka sake ta ba baka isa kai ba, haka ba duniya, saboda ka kayu. Babu abin da Allah Ubangiji ba zai iya ɗora maka ba, amma dai abin da ake buƙata da kai shine haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana bayan wancan, la tulbuluwunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kasira. Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Idan da za ka yi haƙuri, wannan haƙurin, duk lokacin da aka ce da kai ka yi haƙuri, babu nasiha da ta kai ta tsada a duniya. Shi sa duk wani problem da ka zo da shi a duniya, da an ce da kai ka yi haƙuri, an warware ma matsalarka. Domin ba a taɓa ce da ɗan adam yau haƙurinka ya ƙare ba, ba a taɓa ce da ɗan adam yau gaske ka ta ƙare ba. Manzon Allah sallallahu alaihi cewar ba a taɓa yi wa ɗan adam wata baiwa ba wacce ta fi yalwa da daraja fiye da Allah Ubangiji ya masa baiwar haƙuri. Allah ya baka jiwa haƙuri, shine inna wajadnahu mai Sabira. A sami mutum mai haƙuri, a same ka da haƙuri. Wannan fa haƙuri ba ta hana ka ɗaukar mataki ba na shari'a da na hankali. Shine za ka yi haƙuri wajen jure matsaloli, kannan za ka yi haƙuri wajen ɗaukar matakai na ganin cewar al'amura an daidaita su. Wa kana rabbuka basira, shi kuma Ubangijinka ya kasance Basir ne, mai gani ne, duk abin da ake yi yana kallon ku. Allah tabaraka wa ta'ala kallon mutane, kuna yin kaza yana kallon ku. Lokacin da Allah ya jarabe ka da dukiya, me kake cikin dukiyarka Allah na kallo. Allah ya jarabe ka da talauci, me kake yi da talaucinka Allah na kallo. Mu'amalarka da kai da al'umma Allah Tabaraka wa ta'ala na ta kallo. Za ka ci jarabawar ba za ka ci ba, Allah na kallon ka. Amma dai ɗan adam ya fahimta rayuwar mu gabaki ɗaya jarrabawa ce, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu ci wannan jarrabawa. Nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 21 daidai. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ika aw nara rabbuna insha Allah. Allah mana jagoranci.